Hello everyone, wannan shine bidiyon mu na huɗu. Za mu yi magana akan risk management. Za mu yi magana akan risk management. Ka rayu a kasuwan nan ya fi ka ɗauki profit mai yawa. Kuɗinka ya daɗe kana juyawa ya fi a ce gashi nan kana asarar kuɗinka. Abin da ya fi muhimmanci, mutane da yawa, traders ne da yawa, ana faɗuwa akan ba a amfani da wannan abu. Wannan abin da na zagaye yana da matuƙar amfani. Idan kana beginner, wannan shi ya kamata ka fara sani. Kafin ka fara shiga kasuwa, yana da kyau a ce ka fahimci menene risk management. Survive first, profit later. Ka rayu kafin ka yi targeting ɗin wani profit a trading ɗin nan. Ka rayu kafin ka yi targeting wani profit a trading. Daɗewarka a cikin trading ya fi a ce ka rasa komai da kake trading. Wannan yana da matuƙar amfani. Muna da buƙatar a ce mun fahimce shi, mun yi amfani da shi. The most important thing in trading is to survive. Abin da ya fi komai amfani a trading shine ka daɗe kana juya kuɗinka. Ka daɗe kana juya kuɗinka, ka rayu a ciki. Misali a ce kana trading $10. Ka shigo baka da risk management. Ga $10 nan ka saka ta. Ka saka $10 a wannan ɗinka. Wannan me ya shigo, bari in cire shi. Ka saka $10, kana targeting $10. Rashin risk management shine zai saka kai targeting $10 bayan ka sa $10. Wannan shine zai saka kai targeting $10 ko kuma kai targeting $2. To misali a ce ka yi targeting $10. Ba kowa ne yake winning back to back a trade ba. Ko professional trader ko profitable trader, idan ya shigo ba shi da full confidence da zai ce dole kasuwa za ta yi following ɗin shi. Ba za ta yi following ɗin shi ba. Ka yi targeting $10, ka yi risking $10, ka faɗi sau ɗaya, ka faɗi sau biyu. To ka faɗi sau biyu, shikenan fa, an ci kuɗinka ba. Amma duk inda aka ce ka yi targeting, ka yi risking $10, kana targeting $30 haka. Ka yi targeting $10, kana targeting $30. To a bar shi a ce ka yi trade guda uku. Ka yi trade guda uku. To a trade guda ukun nan ka faɗi guda biyu. Ka faɗi guda biyu, ka ci guda ɗaya. Ka lissafa ka ga idan kai trading gobe ka shigo, har dai za ka ƙara cin guda ɗayan nan, ka faɗi guda biyu, ka lissafa ka ga wane ne yake da profit. Ka lissafa ka ga wane a profit. Kana cikin profit. Hakan yana da matuƙar amfani. Ka dinga risk management, ya kasance kana da abin da za ka dinga targeting plan ne. Idan ka yi backtesting, ka duba plan ɗinka, za ka iya targeting 1:4 haka, 5. Akwai masu targeting 10 ma, fiye da 10 ana targeting. To yana da matuƙar amfani shi wannan. Yana da kyau ka fahimce shi kafin ka shiga ka fara trade. Yauwa, na yi magana akan cewa the profit will come educationally. The profit will come educationally, not randomly. Za ka fahimci wannan karin maganar da na tsara. Education, the profit will come educationally. Ribar za ta zo da ilimi, da ilimi kenan, not randomly, ba wai randomly ribar za ta zo ba. Idan ka yi targeting $3, a bar shi ma ai na yi misali da ƙanan a beginner za ka dinga risking $1 kullum. To ka yi risking $1, ka yi targeting $3, ka faɗi guda biyu, ka ci guda ɗaya. To a guda ɗayan nan ka samu $3. A guda biyun nan da ka faɗi, ka faɗi $2. Lissafa ka ga wane yake da riba. Ka ga still kai ne kake da riba against $1, kana da ribar $1.
Misali a ce $30 kake targeting, kana risking $10, to kai ne da ribar $10, tunda $20 ka faɗi, sau biyu ka faɗi. Ka gani? Kana da $10, ka faɗi $20, riba ka ita ce $10. Kaga in mutum ba shi da tsari, ba zai taɓa kawo wannan a tunanin shi ba. Tsarin yana da matuƙar amfani. Kaga in kana da tsari, wannan yana da matuƙar amfani. Za ka faɗi trade guda uku, tunda har dai ka ci guda biyu ko ka ci guda, a barshi ka ci guda ɗaya ma, ka faɗi guda uku ka ci guda ɗaya. Still kana cikin profit, ba wai cikin wata damuwa ka shiga ba. Hakan yana da matuƙar amfani, ka kasance kana da target, kana da tsari. Shi tsarin nan shi zai taimaka wa trading wannan ɗinka. Zai taimaka wa trading life ɗinka. Tunda kaga sabon trader ne. Abin da na faɗa ai shine surviving in this game ya fi a ce wai kana ta faɗuwa. The best important thing is to survive. Is to survive. Profit later. Profit later. Shine ka yi surviving a game ɗin nan ya fi profit later.